نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 2 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya da 4 watan 11 shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na Ustadu Doktor Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 53 a jerin karatuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata muna cikin mabahath ne da malam yake bayani akan hidima da aka yi ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bayan ƙarni na uku har zuwa yau, wanda mun karanta nau'uka mabambanta na littafai da aka wallafa wanda suka yi hidima ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ba ta kariya daga barnan 'yan bid'a da wayanda suke ƙoƙarin shawwaha sunna, su nuna cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana cin karo da Alƙur'ani. Kenan a yi dogaro da abin da ke cikin Alƙur'ani a ajiye sunna, wanda kuma fahimtar Alƙur'ani ba zai taɓa yiwuwa ba sai da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala yake cewa wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi daga Ubangiji, wannan wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. To saboda haka anan inda muka tsaya, mun tsaya ne akan na shida wanda muka karanta na ƙarshe, shine abin da ya shafi kutubu zawa'id, wanda yau za mu ci gaba kuma shine kutubu mustalahil hadith, littafai da aka wallafa na mustalahul hadith. Mala yake cewa kutubu mustalahil hadith hiya al-kutubu allati tu'na bil usuli wal qawa'id allati yu'rafu biha ahwalu sanadi wal matni min haythu al-qabuli war rad. Yace littafai na mustalahul hadith su ne littafan da suke ba da kulawa sosai ta ɓangaren abin da ya shafi usul, wato wasu ginshiƙai da wasu ƙa'idodi wanda da su ake sanin halin isnadi da matani, ko halin sanadi da kuma halin almatin, min haithul qabuli warrad, ta wajen karɓa ko kuma mayarwa, wato wajen karɓan wannan hadisin ko kuma wajen mayar da wannan hadisin. Wato idan muka duba malaman hadisi, idan za su mayar da hadisi, bincikensu yawanci ya fi yawa akan abin da ya shafi sanad, wato su waɗanda suka ɗauko suka yi dakon waɗannan hadisai ɗin, za su yi dubi akan halin mutum, halayensa ta ɓangarori guda biyu. Na farko za a duba adala, cewa shin adali ne shi ko kuwa. Idan ya kuɓuta ta wannan ɓangaren, sai kuma a duba ɓangaren abin da ya shafi hadda.
Shin yana kiyaye hadisai? In ya kasance haddansa na haddace hadisansa yake yi, ko kuma littafinsa yana ba wa littafin kulawa ta yadda babu wani abin da yake shiga cikin littafin wanda baya cikinsa. To za su yi bincike akan waɗannan ɓangarori guda biyun. Idan hadisi ya kuɓuta ko sanadi ya kuɓuta daga waɗannan abubuwa guda biyu, to rawi hadisansa za a karɓa. Sai kuma abu na biyu shine almatin, wato bayan as-sanad sai kuma almatin, wanda daga inda isnadi yake ƙarewa daga nan kuma matin yake farawa, daga nan matani yake farawa. Shi kuma matani, idan har aka samu hadisi sanadinsa, isnadin hadisin yana da matsala, to galiban ana samun shi ma matanin yana da matsala, musamman ma matanin hadisi. Idan ka ji an illata matanin hadisi, to tabbas a dubi sanadin, isnadinsa, a je a yi bincike a kai, za a samu yana da matsala. Duk da wani lokaci za ka samu hadisi ya inganta amma isnadin yana da matsala. Kenan irin wannan yana faruwa ne da hadisan da suke da isnadi mabambanta. An rawaito shi da isnadi ta wannan ɓangaren, an rawaito ta wani ɓangare, sai wani ɓangaren ya zama ya inganta isnadin. Kenan hadisin yana da asali, amma an rawaito shi da isnadin da yake da matsala. To wannan yana daga cikin abin da malaman hadisi suke yi. Baya daga cikin minhajin malaman hadisi su ringa ɗaukan hadisai mataninsa suna gwara shi, suna gwara su kai tsaye, ko su ringa bijiro da hadisan akan ayoyin Alƙur'ani kai tsaye. Suna yin hakan ne a yayin da suka gama magana akan sanad. Idan suka gama magana akan sanad, matni suna kawowa wani lokaci, wato su yi magana akan ingancin matani ko rashin ingancinsa wajen bijiro da shi akan wata aya ta Alƙur'ani ko kuma wani hadisi wanda yake ingantacce. Yanzu misali, Aisha radiyallahu anha, a lokacin da ta ji wani hadisi da aka ba ta labari cewa Umar Ibn al-Khattab ya ba da labarin hadisin, shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mayyita yu'azzabu bi buka'i ahlihi alai, cewa mamaci ana masa azaba da kukan da iyalansa suke masa. To wannan hadisin, Aisha radiyallahu anha lokacin da ta ji hadisin, domin ta ji shi daga wajen Suhaib wanda Sayyidina Umar ya bashi labari, sai take cewa Allah ya ji kan Sayyidina Umar. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce Allah yana azaba wa mamaci da kukan da iyalansa da suke a kansa ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shine cewa Allah yana ƙara makafiri azaba da kukan da iyalansa suke a kan shi. A lokacin Aisha radiyallahu anha sai ta koro kissan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci hadisin. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce kabarin wasu Yahudawa, iyalansu suna kuka a kansu. Sai yake cewa waɗannan Allah yana ƙara masu wa'annan kafiran azaba da kukan da ake musu. Sai ta karanta wannan ayan da Allah yake cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, cewa laifin wani, yanzu na mutu sai wani ya zo yi min kuka, to wannan kukan da ya min sai Allah ya azabtar da ni. Kenan ya zama an ɗauki laifin wani an ɗora mun, wanda kuma Allah subhanahu wataala, Allah baya zaluntan bayinsa, baya ɗaukar laifin wani ya ɗora mu wani. Aisha sai ta kafa hujja da wannan ayan cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafan wani. Anan malamai suke cewa idan ya kasance mutum ya yi wasiya cewa idan ya mutu a yi masa kuka, to wannan ya zama daga cikin me aikinsa, ko kuma ya san ana yi kuma bai hana ba, to wannan Tabbas abin da ake yi masa na wannan koke-koken, wannan yana zama daga cikin ayyukansa. Domin ɗan adam abin da ya bari a duniya ko abin da ya tarbiyyantar da wasu a kai, suka ɗoru a kai, ya zama kuma mummunan abu ne, to wani yana daga cikin ayyukansa, kuma duk wanda ya Allah subhanahu wataala zai azabtar da shi, domin zai zama yana da kamisho na laifi. Kenan mutum bai yi wasiya ko a kaddara ma ya hana, ya ce bai doni ya yi masa kuka ba bayan ya mutu, sai aka samu wasu suka yi masa kuka, to wannan Allah ba zai azabtar da shi ba, saboda ba aikinsa ba ne, ba shi ya ce su yi ba, kuma ya hana, ya ce kar su yi. To saboda haka a nan idan muka duba Aisha radiyallahu anha kai tsaye bata mayar da maganan Sayyidina Umar da cewa ya saba ma ayan Alƙur'ani ba, cewa ta yi ta koro kissan ga yanda abin ya faru. Kenan bayi daga cikin minhaji na mayar da hadisi kai tsaye a ringa gwara shi da wani hadisi ko a gwara wannan hadisin da aya ta Alƙur'ani. To shine malai yake cewa wa ba'dhum yutliqu alaiha kutubu usulil hadith, ya ce wasu daga cikin malaman hadisi suna itlaqi akan duk ilimin da yake hidima ma ilimin hadisi, sai su ce kutubu usulil hadis, littafai da suke magana akan usul na hadisi, wato ginshiƙai na hadisi, abin da aka gina wannan ilimin akai, au ulumul hadith, ko kuma ilimin hadisi. Idan aka ce ilimin hadisi, wani ilimin ko wani nau'i daga cikin ilimi na hadisi, wani bai da alaƙa da inganci ko rashin inganci, wani kawai yana nuni akan wani wato kyau na irin riwaya na wannan hadisin misali, ko kuma kawai wani yanayin yadda malamai suka kasance suke rawaito hadisai, ko kuma rabe-raben shi su wa'annan hadisan. Yanzu misali in ana ka zo ana magana akan a ce wannan hadisi hadithul qudusi ne, ko a ce wannan hadisin hadisin maqdu'i ne, ko a ce wannan hadisin hadisi ne mauqufi, ko a ce marfu'i misali. Irin waɗannan kai tsaye ba yana nuni akan inganci ko rashin inganci ba ne, ana magana ne akan nisban maganan cewa ma za a danganta. To shi yasa wasu daga cikin anwa na ilimin hadisi ba kawai yana nuni akan inganci ko rashin inganci na wannan hadisin ba. Yace aw ilmil hadithi diraya, ko kuma abin da ya shafi ilmul hadithi diraya, wato wajen abin da ya shafi riwaya na su waɗannan ilimin hadisi, wajen sanin sina'a na su malaman hadisin, irin ƙa'idodin da suka bi wajen hukunce-hukunce da suke yi ma hadisai, lura da isnadin. Yace fawaidu ilmil mustalah, fa'idodi da wannan ilimin yake da shi. Wala'alla min ajalli fawaidi ilmi mustalahil hadith ma'rifatu as-sahih min as-saqim min al-ahadith. Mala ya ce la'alla zai kasance mafi fa'idan da yafi kowanne girma daga cikin fa'idodi na wannan ilimin shine mutum zai san ingantacce daga mai rauni daga cikin hadisai. Wato za ka fahimci hadisai ingantattu da wanda su ba su inganta ba, wanda ba su inganta ba mutum ya watsar da su, kuma ko da za ka yi riwayansu to za ka yi riwayansu ne a babin ka bayyana ma al'umma cewa hadisai ne masu rauni, domin haramun ne rawaito hadisi mai rauni sai dai da bayanin raunin hadisin. Amma ka koro hadisi wa mutane sun ji sai kai shiru kuma hadisi ne mai rauni, wannan haramun ne, domin kaman ka taimaka wajen yaɗa hadisai ne masu rauni ko yaɗa hadisai na ƙarya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma magabata sun rawaito hadisai masu rauni amma tare da bayani, suna bayani, za su ce hadisi kaza bai inganta ba, don kuma saboda ko da ka ji a wani guri kar ka yi aiki da wannan hadisin. Yake cewa fa huwa min al-ulumi al-qadimati lis-sunnati an-nabawiyya, ya ce yana daga cikin ilimin da yake hidima ma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal kutubul mu'allafa fi hadha al-fanni kathiratun jiddan. Mala ya ce littafai da aka wallafa a wannan fanni na ilimin mustalahil hadith, ya ce littafai ne masu yawan gaske.
Wa qallama alimun mukhtassun fil hadith an-nabawi lam yu'allif fihi. Yace yana da wahala ka samu malamin da yake malamin hadisi ne, mutakhassis ne, a ce malami ne wanda yake ya yi takhassusi a ilimin hadisi, kuma a ce bai wallafa littafi a wannan fannin ba. Yace yana da wahala. Duk da wani zaka samu bai wallafa littafi da sunan ilimi na hadisi ba, amma cikin wani daga cikin littafansa zai buɗe wani babi, la'alla cikin babin ya tattauna akan wasu matsaloli na ilimin hadisi, kamar irin su Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i rahimahullah a cikin littafin sana al'um, wannan littafi ne ya tattauna akan masail na ilimin hadisi da kuma wasu matsaloli daban wanda ba su da alaƙa da wannan. Mala yake cewa lidhalika sanaktafi bi ashariha, ya ce saboda haka za mu takaita akan waɗanda suka fi shahara daga cikin waɗannan littafai da aka wallafa na ilimin hadisi. Na farko ya ce akwai al-muhaddithul fasil bainar rawi wal wa'i lil Hafiz Abi Muhammad Al-Hasan ibn Abdurrahman Ar-Rama Hurmuzi, wanda wannan ya daga cikin littafai na farko-farko da aka fara wallafa su a wannan fanni na ilimin hadisi. Ba ana nufin cewa ilimin babu shi kafin lokacin ba, yawa ilimin ana naƙalto shi, wasu kuma suna bayani akan wasu masail a cikin littafansu, amma a keɓance littafi da ta'alif, wannan yana daga cikin littafai na farko da aka fara wallafawa. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa awwalu kitabin fi ulumil hadith, ya ce littafi na farko da aka fara wallafawa akan ilimin hadisi, ya ce Kitabul Muhaddith al-Fasil fi Ghalib adh-dhann, ya ce shine littafin al-Muhaddith al-Fasil bayna ar-rawi wal wa'i, ya ce a bisa mafi rinjaye na tsammaninsa, ya ce kusan shine abin da yafi inganci cewa wannan littafin kusan shine na farko. Wa in kana yujadu qablahu musannafatun mufrada fi ashiya'a min fununihi, ya ce tare da cewa akwai littafai da aka samu gabaninsa wanda aka wallafa su sun yi bayani akan wasu nau'uka, wasu fannoni na fanni na ilimin hadisi. Yace lakin na hadha ajma'u ma jumi'a fi dhalika fi zamanihi, ya ce a zamaninsa babu littafin da ya tara ya haɗa fannoni da yawa daga cikin funun na ilimin hadisi kamar littafin Al-Muhaddith Al-Fasil bainar rawi wal wa'i na Ar-Rama Hurmuzi. To na biyu mala ya ce akwai Ma'rifatu Ulumil Hadith lil Hafiz Abi Abdullah Muhammad ibn Abdullah al-mashhur bil Hakim an-Naisaburi. Akwai littafin Ma'rifatu Ulumil Hadith, wanda littafi ne mai mahimmanci sosai ga ɗalibin ilimi. Al-Imam al-Hakim an-Naisaburi ya yi ƙoƙari sosai a cikin wannan littafin wajen ambatan nau'uka na ilimin hadisi. To mala yake cewa wanda ya fi shahara da Al-Hakimin Naisaburi, domin Al-Hakim an-Naisaburi kusan ba shi kadai ba ne, akwai waɗanda ake kiransu da wannan, sai dai shi ɗayan Abu Ahmad, ɗayan alkunyansa Abu Ahmad, shi wannan Abu Abdullah. Qala anhu Ibn Hajar, qala anhu Ibn Hajar lam yuhazzab wa lam yurattab, ya ce bai tantance littafin ba, bayan nan kuma ba a jera shi ba, wato ya rasa tartibi da tahzibi, amma kuma littafi ne wanda yake mai mahimmanci sosai, yana daga cikin littafin da malamai suke komawa zuwa gare shi akan masail na ilimin hadisi. To sai na uku ya ce akwai Alkifayatu fi ilmin riwaya, akwai wani littafi Alkifaya fi ilmin riwaya lil Hafiz Abi Bakr Ahmad ibn Ali ibn Thabit al-ma'ruf bil Khatib al-Baghdadi, wanda an fi saninsa da al-Imam al-Khatib al-Baghdadi, wanda shine mai littafin Tarihu Baghdad. To ya wallafa littafi Alkifaya fi ilmin riwaya, wanda akan abin da ya shafi ilimin hadisi Imam al-Khatib al-Baghdadi ya wallafa littafai masu yawa.
Yana da littafai masu yawa wannan fanni ɗin. To amma babu littafin da ya wasa'a a ciki kamar irin littafin Alkifaya fi ilmin riwaya, wanda sunan littafin la'alla wani waje ka same shi saɓanin haka, wani littafin ka samu Alkifaya fi qawaninin riwaya. Duka wannan duk sunansa ne, duka littafin ne. Domin ana samun saɓani na sunan littafi wani lokaci sai ya gan shi da suna sama da ɗaya. Ba yana nufin cewa malamin ya wallafa littafin sama da ɗaya ba ne, a ɗayan ne, sai dai kawai yanayin sunan ne, wani la'alla haka ya rawaito sunan daga wajen nusakh, wato wanda suka kwafi littafin. Malam yake cewa lil Hafiz Abi Bakar Ahmad ibn Ali ibn Thabit al-ma'ruf bil Khatib al-Baghdadi, wa huwa min al-kutub al-wasi'ati fi hadha al-fan. Malam ya ce yana daga cikin littafan da suka faɗaɗa sosai wajen bayani akan ilimin hadisi a wannan fanni na ilimin hadisi, littafin Imam al-Khatib al-Baghdadi. Bayan shi ya ce akwai ulumul hadith, akwai ulumul hadith wa yu'rafu bi muqaddimati Ibn Salah. Yace akwai ulumul hadith, amma an fi sanin sa da muqaddima na Ibn Salah. Ibn Salah yana daga cikin kusan malaman da suka kawo nau'uka da yawa daga cikin anwa na ilimin hadisi, wato ya yi fice sosai a zamaninsa wajen kawo nau'uka da yawa wanda wasu daga cikin magabata sun yi magana akan abu, to amma kuma wasu za a samu tashabu, kamanceceniya tsakaninsu da wasu nau'ukan. To a zamaninsa ya tara wa'innan anwa ɗin, kuma ya yi ƙoƙarin bambance wasu daga cikin anwa ɗin. Duk da shi ma an samu malamai da yawa da suka zo bayansa sun yi gyare-gyare a cikin littafin nashi. Shi yasa kusan ilimin mustalahul hadith mafiya yawan malamai da suka zo bayan Ibn Salah yawanci duka a littafinsa suke dogaro da abin da ya shafi mustalahat da malamai suke amfani da shi a ilimin mustalahul hadith. Domin littafinsa muqaddima na Ibn Salah da yake cewa al-Hafiz Abi Amr Uthman ibn Salah ash-Shahrazuri itana bi musannafat al-Khatib, wanda ya daga cikin littafai da ya ba su kulawa sosai, littafan da Imam al-Khatib al-Baghdadi ya wallafa a wannan fanni. Fa jama'a shattataha wa zada alaiha, ya tara littattafan anwa din da ya magana a cikin littafansa mabambanta, yayi ƙari akai. Washtahara kitabahu hadha jiddan jiddan baina ahli al-ilm. Malam ya ce wannan littafin nashi ya shahara sosai tsakanin malamai. Fa akafa nasu alaihi, mutane suka kifu akan littafin, ake masa aiki. Wasaru bisairi, suka tafi kan hanyar da ya tafi. Fala yuhsa kam nazimin lahu wa muktasar. Malam ya ce ba za ka iya kididdige wanda suka waƙe wannan littafin ba, suka kawo shi cikin nazum, wa muktasar, da wanda suka takaita maganganun da Ibn Salah yayi, wa mustadrakin alaihi, da wanda suka masa istidrak, wato suka dan masa wasu gyararraki akan wasu abubuwa da ya kawo, suka yi kwaskwarima ma littafin, wa muktasir, da kuma wanda yake ya takaita bayanai da suke cikin littafin, wa mu'aridin lahu, da wanda suka yi masa mu'arada akan wasu abubuwa da ya kawo. Domin akwai abubuwan da Ibn Salah ya kawo wanda wasu bai bambance su ba. Misali wajen tarifi da yayi na wasu daga cikin anwa na ilimin hadisi. A misali a ce hadisi wanda adilai suka rawaito shi, al'udulud dabitin misali, wannan tarifin bai da bambanci tsakanin sahihi da hasan. Yawa hasan shi ma dabit kuma adil, amma kuma me akwai abin da yake bambance su. To wani lokaci akwai irin wannan wanda shi Ibn Salah ya kawo a cikin littafin, amma bai bambance tsakanin wayannan ba. Da kuma lokacin da ya zo da ya yi tarifi akan hadisi wannan da yake cewa duk hadisin da bai kai martaba ta sahih ba shine hadisi da ya magana ko akan hadisi da'ifi ne, yake cewa kullu ma lam yablugh martabata as-sahih ko aw al-hasan, ko da wani abu dai wanda akwai maganganu da yawa da yayi.
Wanda akwai littafai da yawa da aka yi akai, irin su Annukat na Ibn Salah, Annukat na Ibn Hajar da yi akan Annukatu na da yi akan littafin Muqaddima da Ibn Salah, shi Ibn Hajar. Haka akwai kuma su na Imam al-Iraqi, shi ma Imam al-Iraqi yana da littafi At-Taqyid wal Idah na shi da yayi akan littafi na Ibn Salah, wanda duka sun masa wasu gyare-gyare da yayi a cikin littafin. Yace wa muntasir, da kuma akwai wanda ya ce ya bashi kariya sosai ma littafin, domin tabbas ya cancanci a jinjina masa. Ibn Salah ya yi ƙoƙari sosai wajen kawo nau'uka na ilimin hadisi. Ya ce kama ya ƙulul Hafiz Ibn Hajar, kama yadda Ibn Hajar yake faɗa. To bayan nan sai malam ya kawo wani nau'i kuma, ya ce kutu asabi'an, ya ce kutubul mawdu'at. Na bakwai, ya ce akwai littafai da aka wallafa na kitabul mawdu'at, wanda shi ma wani fanni ne daga cikin funun da suka yi hidima ma ilimin hadisi. Domin a cikin ilimi na mustalahul hadith din da aka karanci duka kutubul mawdu'at, littafai da aka wallafa wanda aka ware hadisai da aka yi ƙarya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda akwai wannan malamai sun ware wasu littafai. Shi yasa duka yana ƙarƙashin ilimi ne wanda shi ma an yi hidima ne ma sunna, domin hakan zai sa mutane su fahimci kaman diwani ne aka yi, ko a ce kaman dictionary ne kawai aka ware hadisai kawai na ƙarya, wanda su ƙarya aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin su. Yace kutubul mawdu'at hiya kutubun tu'na bi jam'il ahadith al-batila wal mawdu'a al-makdhuba ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace shine su ne littafan da suka ba da kulawa wajen tara hadisai na ƙarya wanda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma bayani wadi'iha ghaliban. Mala ya ce tare da bayani kuma akan wanda ya sanya hadisin, domin idan aka yi bayani akan wanda ya kawo wannan hadisi na ƙarya, kenan ya nuna cewa idan aka ga sunansa a wani guri, hadisinsa ba za a karɓa ba, saboda ya shahara da ƙarya. Domin mutum idan ya yi ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sau ɗaya, ba wai sai ya yi sau biyu ake karɓan hadisansa ba. In yi sau ɗaya shikenan, ba a sake karɓan hadisinsa. Shi yasa Imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahmad ya kasance mutum ko da an samu ya tuba, idan ya taɓa yin ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Ahmad baya ƙara dawowa ya karɓi hadisinsa. Ko da kuwa an samu ya tabbata ya tuba, kuma tuba mai kyau, nagartaccen tuba, baya ƙara dawowa zuwa ga hadisansa. Duk da magabata wasu an samu wasu sun tuba din suna dawowa su ci gaba da karɓan hadisansu, amma duk wanda aka san shi da ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan an yi bankwana da hadisansu, ba a ƙara karɓan hadisansu. To shine a nan malam yake bayani akan su waɗannan nau'uka na littafan. Yace su ne hadisai waɗanda suka ko littafai da suka ba da kulawa wajen tara hadisai na ƙarya da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da bayani akan wanda yi ƙaryan. Yace murattaba fil ghalib alal kutubi wal abwab, yawancin su ana jera hadisan ne akan kutub da abwab, wato littafai na kaman littafai na fiqihu, a ce kitabu as-sala ko a ce kitabu tahara, babu ma ja'a fi kaza, sai a kawo hadisin a ce wannan hadisin bai inganta ba, ko a ce hadisin ne na ƙarya, wanda ya sanya hadisin shine wane da wane da wane, ya sanya hadisin kuma saboda manufa kaza, domin akwai manufofi da yake sa su sanya hadisai na ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai sanya hadisai ne saboda neman lada a wajen Allah, akwai masu yin haka saboda yana so ya shagaltar da mutane da wasu nau'uka na ibada, sai ya sanya hadisai na ƙarya, wanda su suka fi kowa hatsari cikin wayan da suke ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mutane za su yi ta ruɗuwa da irinsu, ana ganin su mutanen kirki ne, suna kiran mutane zuwa ga abubuwa masu kyau, to sai a ruɗu da su a ce hato wannan masha Allah yana kawo hadisai da suke kwaɗaitar da mutane kan sadaka, kan zakka, kan taimako, kan waye, bayan kuma barna yake ce a addini. Domin addinin musulunci baya buƙatan waɗannan hadisan. Yawa in hadisai ne a kowane babi akwai su ingantattu, kowane babi akwai hadisai ingantattu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Akwai wanda aka samu shi surori na Alƙur'ani ya bi gabaki ɗaya, sai da ya ƙirƙira ma kowace sura hadisi, saboda kawai ya kwaɗaitar da mutane wajen karanta Alƙur'ani. Ya ga wai mutane sun shagaltu da karanta fiqihu sun bar karanta Alƙur'ani, sai ya sanya musu hadisai na ƙarya, ya ƙirƙiro ma kowace sura a cikin Alƙur'ani hadisai guda 114. Da aka tambaye shi me yasa kai haka, ya ce ai ya ga mutane ba su son karanta Alƙur'ani ne. Yace sai ya sanya musu waɗannan hadisan don neman lada a wajen Allah, wanda kuma zunubi ya samu, domin ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya ma Allah ne. Shi yasa ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kaman kai ƙarya ma wani ba ne. Shi yasa annabi yake cewa inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin. Yace kirkiran ƙarya a kaina ba kaman kai ƙarya ma wani ba ne. Kai kirkiri ƙarya akan wani. Yace man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Yace duk wanda ya kirkiri ƙarya a kaina to ya tanadi makomansa a wuta. Shi yasa kowane hadisi ne zaka ambace shi ka ce annabi ya ce, to ka tabbatar da ingancin hadisi, domin akwai hadisai da ake rawaitowa ba su da asali, sai dai kawai a ringa jin su, ana jin su daga bakunan wasu. Domin wanda suke malamai, asalin malamai na hadisi, duk hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallama bai faɗe shi ba, daga kawai kalmomin lafazan hadisin suna ganewa. Domin duk wanda ya alakanci hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana zai ringa fahimtar maganan da ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi. Shi yasa yana daga cikin hadisai hanyoyin da zaka gane cewa hadisi na ƙarya ne, musamman a wannan zamanin social media. Yana daga cikin inda aka fi yaɗa hadisai na ƙarya, musamman ma hadisi a turo maka wani hadisi a ce annabi ya ce kuma ka tura wa mutum kaza. Wannan ɗaya daga cikin alamomi ne na ƙarya wannan hadisi, cewa ka tura wa mutum kaza, in baka tura ba ma akwai kaza da kaza a kanka. To wannan alama ce da take nuna wannan hadisin na ƙarya ne. Shi yasa dole mutane su yi taka tsantsan da hadisai, musamman hadisai na social media. Saboda za ka ji hadisai da yawa ana ƙirƙiro su a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuma ƙarya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya ma Allah ne. Allah subhanahu wataala yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu abin da yake zuwa da shi wajen al'umma sai abin da Ubangiji ya umarce shi da shi, abin da Allah ya aiko shi da shi, shi yake isar ma al'umma. Shi yasa haramun ne mutum yayi ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafirci ne kuma ya halatta ƙaryan. Duk wanda yayi ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ai ƙaryan ma halal ne, to wannan ya kafirta. Wanda kuma yayi ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wani abun duniya, kamar yadda aka samu wasu suna yi, idan suka ga za su samu wani abun duniya sai su ƙirƙiro hadisi, musamman ma wajen shugabanni. Shi yasa irin su Abu Ja'far al-Uqaili ya kasance ya sanya daga cikin alamomi wanda idan aka samu mutum da shi baya karɓan hadisinsa shiga wajen shugabanni. Idan aka samu ya samu mutum yana shiga, to zai ce ya yi bankwana da hadisansa, saboda galiban an samu wasu da yawa in sun shiga suna ƙirƙiro hadisai na ƙarya da zai sa shugabannin su ji daɗi, sa'annan su ba su abin duniya. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi da wasu suka riƙa, duk da ba wai hanya ce da kuma duka malaman hadisi suka riƙi wannan hanyan ba. Wasu ne daga ciki suka riƙi wannan saboda la'akari da suka yi da wasu wanda aka same su sun yi irin haka. To bayan nan akwai manufofi da yawa. Wani zai ƙirƙiro hadisi na ƙarya domin neman shuhura, a ce masha Allah hadisi kaza ba a ji sai a irin wajen su wane da wane, wanda da lokacin magabata ne su yana ɗaya daga cikin alamomi ma da yake nuna cewa hadisi na ƙarya ne, a ce babu a wajen kowa sai a wajenka, a ce hadisi babu a wajen wane, babu a wajen wane, kowa bayi da shi sai kai. To wannan alama ce.
Da take nuna cewa wannan hadisin bata tabbata ba, domin inda ta tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai da mutane za su sani, tunda malamai da yawa suna karanta littafan. Amma a ce hadisi ba a samu sai a wajen wane da wane. Wata rana Shu'ba aka ce masa ga hadisan Abdul Malik bin Abi Sulaiman, aka ce hadisai ne masu kyau sosai, ya kamata ya ringa rawaito su. Yace ai saboda kyansu ne ma ya gudu ya bar rawaito hadisan. Saboda haka wannan yana da kyau, duk hadisi da ka ji yana da kyau ka tabbatar da wannan hadisin, shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa? Ka tabbatar bai faɗa ba, to ka dawo ka yi taraju'i akan wannan hadisin, domin in baka yi taraju'i ba to ka taimaka wajen yaɗa hadisi na ƙarya, irin su hadisan alfitnatu na'imatun la'ana Allahu mana aiqazaha, cewa wai fitina tana bacci ko menene, fitina wai tana bacci, Allah ya tsine mu wanda ya tada ita. Wannan hadisin Annabi bai faɗa, kuma bai yi kama ma da larabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Alfitnatu na'imatu la'ana Allahu man aiqazaha, wannan hadisin bai da asali, bai da asali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan hadisin ba. Irin su hadisai na ta'rifuni qabla an ta'buduni, ku bauta mini kafin me, wai ku sanni kafin ku bauta min, idan ba ku sanni ba ta yaya za ku bauta mini? Wannan hadisin kwata-kwata wani ne kawai ya zauna ya kirkiro larabcinsa, har ana cewa kuma hadisul qudusi, wai Allah ne ya ce. Allah bai ce ba, balle kuma ma a ce manzo Allah ya rawaito daga Allah. Wanda wata rana bana mantawa, malamin mu a Madina aka karanta masa hadisin, sai ya ce wanda ya karanta ya dan maimaita in ji, saboda hadisin kwata-kwata masu ba su a hadisai na ƙaryan masu ba su taɓa jinsa ba ma. Amma gashi masha Allah ya shahara a nan ta ko ina ka ringa jinsa, ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Kwata-kwata bai kama da hadisi ba. Ku sanni kafin ku bauta mini, in ba ku sanni ba ta yaya za ku bauta mini? Wanda hadisi ne gashi nan hatta ko ta ɓangarori na larabci ya saba wa ƙa'idodi da yawa ma na larabci. Na'am, abghadu talaq ila Allah at-talaq. Duka wayannan hadisai ne duk da an rawaito su, suna nan a cikin kutubus sunan. Abghadul halal ila Allah at-talaq hadisi ne wanda yana cikin sunan na Ibn Majah, yana cikin ko sunan na Ibn Majah, ɗaya daga cikin sunan al-arba'a ɗin nan. To amma akwai hadisin da ake ce masa da'if, akwai kuma mawdu'. Yanzu wani hadisin kwata-kwata shi a cikin kutubul mawdu'at ma babu shi. In ka duba littafai da aka wallafa ma na hadisan ƙarya ma shi bai samu shiga ciki ba. Ƙaryan ƙirƙiro shi aka yi kwana-kwanan nan. Yawa bai samu ma shiga cikin irin wayannan ba. To malam yake cewa yana da kyau sanin su, sanin irin waɗannan hadisai da aka ƙirƙiro aka danganta su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wa kana ulama'u salaf kathiran ma yakshifuna an hadhihi al-ahadith al-mawdu'a. Yace malamai magabata suna yaye mafiya yawan wayannan hadisan, suna bayani akai. Wa yunabbihuna alaiha fi kutubihim al-mu'allafa fi ilal al-ahadith, suna yawan fadakarwa akan irin waɗannan hadisai. Aw du'afa'ir rijal, ko kuma littafai da suka wallafa suka yi bayani akan mazaje masu rauni, awi tarajum, ko kuma littafai da suka yi tarjama wa malamai, wato bayani akan rayuwar wasu daga cikin malaman hadisi. Ka kitabil ilal ibn Abi Hatim, kamar littafin ilal na Ibn Abi Hatim, wa du'afa lil Uqaili, da kuma littafin ad-du'afa na Imam Abu Ja'far al-Uqaili, da kuma littafin al-Kamil fi du'afa'ir rijal libn Adi wa ghairiha. Da wannan littafi na al-Kamil fi du'afa'ir rijal na Ibn Adi sun yi bayani akan irin waɗannan hadisai na ƙarya din. Za su yi magana akan rawi. In yayi magana akan rawi ya ce wannan rawin maƙaryaci ne, sai ya ce ai ga hadisin da ma ya rawaito yayi ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma in suka ce wannan rawin yana da rauni, ko ya rawaito hadisin da ya saba wanda suke thiqat. Domin shi kansa ka ringa saba ma waɗanda suke rawaito hadisai mai kyau, Kai ka ringa rawaito mara kyau alama ce da ke nuni akan rauninka, domin kullum kana saba musu, to alama ce da ke nuni akan rauni na rawi. Yake cewa lakin na ba'da zalika tatawwara hadha al-fan ba'da al-qarn al-khamis. Yace bayan karni na biyar wannan fannin ya ƙara samun ci gaba. Wa asba al-ulama yufriduna kutuban mustaqilla fi bayan al-ahadith al-mawdu'ati wa naqdiha. Yace malamai suka fara ware littafi na musamman domin bayani akan hadisai na ƙarya, wal kashfi an ahwalil muttahamina biha, da kuma yayi halayen waɗanda ake tuhuman su da wannan ƙarya din. Wa min ahammi hadhihi al-mu'allafati wa hiya kathira. Mala ya ce daga cikin littafai da aka wallafa a wannan fannin, wanda littafan suna da yawa sosai, amma wanda suka fi muhimmanci a ciki, mala ya ce akwai tadhkiratu al-mawdu'at li Abi al-Fadl Muhammad ibn Tahir al-Maqdisi al-ma'ruf bi Ibn al-Qaisarani. Yace akwai wannan littafi Tadhkiratul Mawdu'at na Ibn al-Qaisarani. Qala fi muqaddimati, yake faɗa a muqaddimar littafin, ya ce hadhihi ahadith Rawaha al-kadhaba wal majruhuna wad-du'afa wal matrukun. Yace waɗannan hadisai ne wanda maƙaryata da wanda aka jarraha su, wato aka taɓa adalansu, wal du'afa da wanda suke masu rauni, wal matrukun da wanda aka watsar da hadisansu gabaki ɗaya ko saboda tuhumansu da ƙarya. Domin idan aka ce wa rawi, akwai bambanci tsakanin rawi maƙaryaci da wanda ake tuhumansa da ƙarya. Shi maƙaryaci ya tabbata yayi ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya tabbata yayi ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a ce masa maƙaryaci. Amma wanda ba a taɓa samun yayi ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma in ya zo ya zauna da mutane kuma yana ba su labari na ƙarya, to wannan za a ce muttaham bil kadhib. Domin yau na zo na zauna na ba wannan labarin ƙarya, na ce wane ya ce kaza kuma bai ce ba. To wannan alama ce da yake nuna cewa wata rana mutum zai iya yin ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda aka same shi da ƙarerayi a tsakanin mutane, kullum ya kawo labari aka bincika sai a samu ba haka ba, ƙarya ne. Kullum ya kawo labari ƙarya ne, to sai ya zama ana tuhumansa cewa kai wani wata ran fa zai iya yin ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wani la'alla akan addananir yakzib, saboda kawai an dan bashi yan wasu dinari, yan wasu kuɗaɗe, shikenan sai ya kirkiro hadisi na ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace yatadawalu hannas fi ihtijajihim wa munadaratihim. Yace mutane suna yawan rawaito waɗannan hadisan wajen munazara da suke, muƙabala da suke da wasu, da kafa hujja da suke yi, su kafa hujja da irin waɗannan hadisan. Yace aurattuha ala tartibi alfazi hurufiya. Yace ya koro waɗannan hadisan, ya jera harufanta, litakuna aqraba ala man arada ma'rifata alhadith alladhi yuriduhu minha, domin mutum ya samu hadisin da yake nema kai tsaye. Sai ya jera harufan akan huruful mu'jam, ya fara da alif. Kenan hadisin da kake nema in ya fara da alif ne ka duba, in ya fara da ba'un ne, haka ya jera wayannan hadisan. Yace wal kitabu matbu', littafin an wallafa shi yana nan. To bayan shi sai kuma littafin al-abatil wal manakir was siha wal mashahir lil Husayn ibn Ibrahim al-Juraqani, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin littafai da aka wallafa a wannan babin. Domin idan muka duba sunansa al-abatil wal manakir was siha wal mashahir, wato abin da shi Imam al-Juraqani yake yi shine idan ya kawo hadisi wanda yake mai rauni, shi yasa ya kawo ya ce al-abatil wal manakir, zai kawo hadisi mai rauni, a muƙabalansa kuma sai ya kawo hadisi mai sahihi. Shi kuma wannan hanyar yabi, shi yasa ya ce al-abatil wal manakir was-siha wal mashahir, wato zai kawo hadisi wanda yake batil, munkar, muƙabilinsa kuma sai ya kawo hadisi mai sahihi, ba don kuma don ya nuna maka cewa wancan hadisin bai inganta ba. Duk da wannan hanyar an samu wasu daga cikin malaman hadisi sun bi, amma kuma ba shi ne asalin hanyar da malamai suke tabbatar da hadisi cewa na ƙarya ba ne, ko kuma hadisi cewa mai rauni ne. Su kawo hadisi Sai su kawo ingantacce muƙabil nashi domin ya nuni akan wannan ɗin cewa yana da rauni. Ba su bin wannan hanyar. Hanyar da suka fi bi, kamar yadda muka yi bayani a baya, shine bincike akan halin waɗanda suka rawaito hadisin. Abin da suke kenan, za su ce wannan hadisin ga wayanda suka rawaito, a cikinsa akwai wane da wane da wane da wane, an same shi da illa kaza da kaza da kaza da kaza. Yake cewa wa huwa murattabun ala al-kutubi wal abwab. Ya jera litta wannan hadisan akan kutub da abwab, zai ce kitabu kaza, babu ma ja fi kaza. Yuridu al-ahadith al-mawdu'a bi asanidiha, zai kawo hadisai na ƙarya da isnadansu. Thumma yufassilu al-qawl fil hukmi alaiha, bayan nan sai kuma yayi bayani akan hukunci da yayi wayannan hadisan. Wa kathiran ma yadhkuru ma yu'ariduha min al-ahadith as-sahiha, ya ce mafiya yawan abin da yafi sai ya kawo hadisan da suke cin karo da wannan hadisin cikin hadisai ingantattu. Yace littadlili ala wadi'iha, domin ya kafa maka hujja da cewa wannan hadisin na ƙarya ne. Wal kitabu matbu', littafin shi ma an wallafa shi, yanzu haka yana nan. Wanda ina ganin insha Allah za mu dakata kan wannan. Darasi na gaba za mu ci gaba da kan littafin al-mawdu'at na al-Hafiz Abul Faraj Abdurrahman ibn Ali ibn al-Jauzi, wanda yana daga cikin littafai na mawdu'at wanda suka fi kowanne shahara, shi Imam Ibn al-Jauzi. Wanda bayan nan akwai wani nau'i wanda shi ma nan malam bai ambata ba, amma suna yawan ambatansa, wanda shi ma ta wannan hanyar an samu suna yawan ƙarerayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abin da ya shafi al-qussas. Al-qussas wanda suke masu yawan ba da kissa irin wayannan, su ma mafiya yawan hadisan su hadisai ne na ƙarya. Yasa Ibn al-Jawzi yana littafi al-Qussas wal Mudhakkirin, littafi ne wanda ya wallafa shi ma akan irin wayannan al-Qussas. Haka Ibn Taymiyyah yana da littafi Ahadithul Qussas. To an samu mafiya yawan kissosi da ake bayarwa, yawancinsu ba su inganta ba, yawancinsu na ƙarya ne. Shi yasa za a ga wasu ɗabi'ansu cikin karatuttukansu kissosi ya cika karatun. To ne daga cikin abin da magabata suke zargin mutane a kai, musamman malamai, waɗanda cikin karatuttukansu babu wani abu a ciki sai labari, ya koro labari can, ya koro labari ta can, wanda labarbarun kuma in aka bibiya duk a samun ƙarya ne, duk babu gaskiya a ciki. Shi yasa an kana neman kissa, ga kissas na Alƙur'ani, ga kissosi na a cikin hadisai ingantattu. Amma yawansu an samu sai su yi ta koro kissosi waɗanda suke na ƙarerayi. Shi yasa an samu wannan shi ma wannan nau'in, duk da nan malam bai ambata ba, amma yana daga cikin nau'in da malamai suka yi bayani a kai. Kitabu su rubuta kutubul qussas, littafai haka akan irin wayannan qussas ne. Shi yasa yana daga cikin jarhi da suke yi a cewa na qas ne, wato kawai ba abin da ya iya sai ba da labarbaru. To shi yasa yana daga cikin abin da yake zargin mutum da shi in ya yawaita yi. Yana daga cikin hanyoyin da kuma suke jarra harawi da irin wannan, mutum ya zama yawan ba da labarbaru, kuma labarin a samu ma yawanci ƙarairayi ne, ba gaskiya ba ne. Yanzu misali, akwai wani da ya taɓa ba da labari wai ya ga mala'iku sun sauka a Siriya suna taimakon mutanen Siriya wajen jihadi. Ya ce sun sauka a kan dawakai, fararen dawakai, su ma cikin fararen tufafi, mala'iku. Abin da yake faɗa kenan. Ya ce ya ga mala'iku da fararen tufafi, fararen akan fararen dawakai sun sauka a Suriya suna ta taimakon mutanen Siriya. Sheikh Salih Fauzan hafizahullahu an ambata masa wannan kissan. Aka ce ga wani kissa nan da wani malami yake ta yawan ambato. Yace sai yake cewa wannan abin da ya gani shedanu kawai ya gani. Yace ya ga shedanu ne. Amma babu yanda za a yi mutum ya ga mala'ika kuma ya tabbatar cewa mala'ikan ya gani. Mala'iku Allah yana iya saukar da su a kowane irin lokaci. Allah yana iya saukar da su, kuma yana iya saukar da su su taimaki bayansa muminai.
Amma kuma me a ce wai mutum ya gansu har a ɗauko waya ma ana ta ɗaukan hotunansu, ana ta sharing Bluetooth, ana ta sharing wa mutane suna gani cewa ga mala'iku, wannan ƙarya ne. Irin wannan kissosi ba su tabbata ba. Saboda haka akwai masu irin waɗannan a yi ta rawaito kissosi wanda suke kawai na ƙarerayi, ya zama mutum ko da littafi zai sa littafi a gabansa yana karanta, amma kissa duk ya cike karatun. To irin wannan yana zama abin zargi ga malami, ya zama bai da aiki sai kissa. Wasu kissosin ma duk ƙarya ne, duk ba su tabbata ba. A wata ta zo ta ce min kaza, ta duk ka samu kissosin kawai an laffaka su ne, wani abin ba abin da ya faru. Yawa wasu abubuwan duk ba su faru ba, an laffaka kawai kissa ne, an ce kaza da kaza da kaza. Allah ya taimake mu. Insha Allah darasi na gaba za mu tashi kan al-mawdu'at na Ibn al-Jawzi. Na'am. Na'am, sai kuma bayani akan karatunmu na ranar Lahadi da yake har yanzu ba mu ayyana littafi ba. Amma insha Allahu akwai littafin da na so a ce mun sa shi, to amma kuma yana da wahalan samu. Wahalan samu domin matsalan wahalan samu ga kuma in ka ce ma downloading ɗinsa za ka yi, ka yi printing shi ma yana da yawa. Littafin Kitabun Shari'a na Imamul Ajurri. Da a ce za a samu littafin a kusa-kusa, da za mu iya sanya shi littafin. Littafi ne mai kyau sosai a babi na aƙida. To amma yana da kyau duk littafin da za mu saka shi ya zama ɗalibai za su iya samun littafin, domin tun da karatu muke zuwa mu yi ba wa'azi ba. Inda misali wa'azi ne za mu iya zuwa haka mu yi mu tashi, to amma karatu ne, yana da kyau ya zama an mallaki littafin ta yadda mutum zai samu fa'idan ya zama ya fi yawa, ta yadda yanzu in ka karanta littafi gaban malami za ka iya zuwa kai ma ka karantar da wani, na karanta wannan littafin, na karanta wannan. Shi yasa yana da kyau duk karatu in malami zai ɗauko littafi ya karantar da kai, to yana da kyau ka iya iyawa wajen neman littafi ya zama ka mallake shi, saboda kai ma wata rana kana iya karantar da wani, ya karantar da shi wannan littafin. Saboda haka wani zai iya zuwa ya same ka, wane na ga kana zuwa majalisi kaza, an karanta littafi kaza, ni ma karantar da ni, tunda ka zo ka zauna ka ji. To yana da kyau, shi yasa nake duba wani littafi ne wanda yake zai zama ‘yan uwa za su iya mallakansa cikin sauƙi, ba tare da an samu wahala ba wajen samun littafin. To da ce shi ɗin wannan ɗin za a same shi a wajen ‘yan uwa da mun saka littafin. Amma insha Allah dai ina ƙara bincike, insha Allah idan lokacin da aka samu littafi da yake, duk da dama majalisin na karanta littafan aƙida ne, to shi yasa littafai ka akwai su da yawa, amma dole za mu duba littafin da yake kowa zai iya mallaka, za a iya mallakansa cikin sauƙi. Allah ya taimake mu. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.